Hausa abar alfaharinmu.
Shirye-shiryen zaɓen shekara ta 2027, jam'iyyar APC na gudanar da babban taro. Mata na ci gaba da neman matsayi a siyasar Najeriya. Haka kuma masu ruwa da tsaki sun taru a jihar Jigawa domin tsara taswirar zaman lafiya. Mai kallo da sauraro, barkamu da wannan lokaci na cikakkun labaran NTA Hausa, sunana Rukayya Mujahid. Jam'iyyar APC na ci gaba da gudanar da babban taronta na ƙasa kamar yadda aka tsara a nan babban birnin tarayya Abuja. Taron na samun halartar jigajigan jam'iyyar daga faɗin wannan ƙasa domin zaɓen shugabannin jam'iyyar gabanin babban zaɓen shekara ta 2027. Ga Shehu Abubakar na da ƙarin bayanin yadda taron ke gudana.
Haka ina babban filin taro na Eagle Square da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ake dakon shugabanni daban-daban wanda za su fito daga bangarori daban-daban yadda za a gudanar da zaɓen wanda zai ja akala ko ragamar jam'iyyar APC a ƙasa na ƙasa baki ɗaya. Yanzu haka muna dakon al'umma waɗanda za su ci gaba da gudanar da wannan zaɓe, inda za mu ga cewa ga jami'an tsaro nan gami da sauran masu ruwa da tsaki akan wannan harkar tsaro, a kan harkar wannan zaɓe, wanda duka suna cikin wannan guri inda suke jiran a fara gudanar da harkar zaɓen.
Najeriya da St. Kitts da Nevis sun amince da ƙarfafa haɗin gwiwar juna ta hanyar musayar jakadu tsakanin ƙasashen biyu. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da aka tattauna yayin da Prime Ministan ƙasar St. Kitts da Nevis ya ziyarci Shugaba Tinubu a fadar gwamnati da ke Abuja. Wannan ne karo na biyu da Prime Ministan ƙasar ta yankin Caribbean yake ziyartar shugaban Najeriya. Ganawar tsakanin shugabannin biyu ta mayar da hankali ne kan haɗin gwiwa tsakanin yankin Caribbean da nahiyar Afirka, inda ake kallon Najeriya a matsayin ƙasar da ke gaba-gaba a nahiyar Afirka. A ƙoƙarin tabbatar da zaɓe mai inganci da lumana, hukumar wayar da kan jama'a ta ƙasa NOA a jihar Kebbi ta ƙara ƙaimi wajen wayar da kan masu ruwa da tsaki kan muhimmancin gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe bisa batutuwa da kuma gujewa tashin hankali gabanin babban zaɓe ta shekarar 2027. Wakilinmu Abdul Muhammad Bawa na da ƙarashin wannan rahoto.
Gangamin wayar da kan jama'a a faɗin jihar Kebbi da hukumar wayar da kai ta ƙasa NOA ta shirya, mai taken "Zaɓe ba tare da ƙiyayya ba zuwa zaɓen shekarar 2027 mai cike da zaman lafiya", ya haɗa manyan masu ruwa da tsaki, ciki har da sarakunan gargajiya, 'yan siyasa, ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin fararen hula da shugabannin al'umma. Shirin na da nufin inganta gudanar da zaɓe cikin lumana ta hanyar mai da hankali kan manufofi tare da hana duk wani nau'i na tashin hankali a lokacin zaɓe. Shugaban hukumar a jihar Kebbi, Muhammad Nasir Karofi, ya bayyana muhimmancin ƙa'idoji ga masu zaɓe tare da tanade-tanaden dokar zaɓe, yana mai jaddada buƙatar haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya kafin, lokaci da kuma bayan zaɓe.
Muke son mu cimma shine al'ummar jihar Kebbi su ya zan sun faɗaku cewa zaɓe ba yaƙi ba ne, zaɓe ba sai an yi shi da cin mutuncin juna ba, zaɓe abu ne wanda abinda ake so yadda ka iske inda za ka wakilta ko inda za ka yi ma shugabanci ya ka ƙara shi gaba.
Masu ruwa da tsaki sun yi alƙawarin yaɗa saƙon zuwa mataki na ƙasa, musamman tsakanin matasa da ake yawan amfani da su wajen rikice-rikicen zaɓe.
Mun yi ta shirye-shirye akan sensitization akan harkan ci gaba da katin zaɓe, saboda idan baka da katin zaɓen nan, baka da makamin da kake iya kawo sauyi.
Ƙoƙarin cimma wata gaba ta zaɓen shugabanni a siyasance, wato a dimokuraɗiyya. To kaga an daidai da lokacin da muke buƙatan irin wa'yan maganganu ɗin.
Shirin ya kuma ƙunshi tattaunawa tsakanin mahalarta, inda aka tattauna hanyoyin da za a bi domin rage rikice-rikicen zaɓe. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
A yayin da rikice-rikice ke karuwa tare da damuwa kan yadda ake tilastawa mutanen karkara barin muhallinsu, masu ruwa da tsaki daga sassa daban-daban na arewacin Najeriya na ƙara ƙarfi suna kira da a samu adalci, haɗin kai da gyara a tsarin tafiyar da harkokin wannan ƙasa. A wani muhimmin taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a Dutse, mahalartar sun hallara domin tsara hanyoyin ƙara haƙƙin manoma da makiyaya. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoton.
Bincike ya duba yadda ake tafiyar da harkokin filaye a jihohin Jigawa, Kaduna, Katsina da Bauchi, tare da mai da hankali kan yadda manoma da makiyaya ke samun damar mallakar ƙasa da kuma tasirin sauye-sauyen mallakar ƙasar ga tattalin arziki, muhalli da kuma yanayi. Mahalarta taron sun nuna damuwa kan ƙaruwar ƙwace ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, wanda suka ce ya tilastawa mazauna karkara da dama barin muhallansu, tare da jefa ƙananan manoma da makiyaya cikin talauci sakamakon rashin isasshen diyya ko ma rashin diyya gaba ɗaya. Sun bayyana cewa yawancin wuraren da abin ya shafa a Jigawa su ne filayen kiwo da ba a tantance su ba a hukumance, lamarin da ke haifar da sare dazuka da kuma ƙarin matsalolin muhalli. Masu ruwa da tsaki sun bayyana cewa mallakar ƙasa da yadda ake amfani da ita na da matuƙar muhimmanci wajen sarrafa hanyoyin samar da abinci da tattalin arziki a karkara, inda suka buƙaci a sake duba dokar amfani da ƙasa ta shekaru da suka gabata domin dace da halin da ake ciki a yanzu. Haka kuma sun yi kira ga gwamnatoci a dukkan matakai da su ƙarfafa haƙƙin mallakar ƙasa na al'ummomin yankuna domin tabbatar da wadatar abinci, inganta zaman lafiya da kuma magance sabbin ƙalubalen muhalli.
Creating impoverishment and environmental destruction because they tend to cut down all of the trees, all of the forests, and it degrades the entire landscape when this happens.
'Yan siyasa wanda su ne suke da mulki, su kundin tsarin mulki ya ba su hurumi su bayar da ƙasa. To an ga daga dukkan alamu su ne suka ba da umarni, su ne suka lalata wannan tsari, ba wai a jihar Jigawa kaɗai ba, a mafiya wato jihohi na arewacin Najeriya.
A sake komawa to the drawing board, a gano cewa shin a'a, yaya za ka zo ka ƙasar mutane, ka tarar da mutane, ka samu mutane suna cikin al'umma, suna harkokinsu, ka taso kai daga wata ƙasa, ka zo ka ce kai ne ka mallaki wannan ƙasa, ba yi wa mutane adalci ba.
Sun ƙara da cewa taron ya ba da damar tantancewa da inganta rahoton binciken kafin a tuntuɓi gwamnatocin jihohi da abin ya shafa domin samar da manufofi masu amfani da kuma waɗanda suka haɗa da kowa da kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Kafin mu ɗaura, za mu karɓi waɗannan saƙonnin, a dakace mu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada Mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Idan kika kalla matar shi wata, ke kanki ke kin ji kunyar kanki.
Rayuwa tana da da'ira, abinda ka shuka yau gobe zai dawo gare ka.
In aka ce magana so, an gama komai gaskiya.
Soyayya, gwagwarmaya, nasara da ƙalubale, labaran da suke kama da rayuwar mu ta yau da kullum.
Kuskuren da mata suke yi ko sai mace ɗaura aikinta a saman aurenta.
Da'irar Rayuwa shiri ne da zai taɓa zuciyarka, ya buɗe idanunka, ya sa ka sake tunani.
Aboki ya kamata shi ma ya zo ya sami kai tsaye, ya tambaye ka, maka ce maka hakkina ne ka mun wannan.
Kada ka bari a baka labari. Shirin zai zo muku ranar Talata ƙarfe 8 na dare, Alhamis ƙarfe 6 na yamma, Asabar ƙarfe 2:30 na rana. Da'irar Rayuwa, inda labari ya haɗu da gaskiyar rayuwa.
Ai sai dai ma a ƙara.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwa.
Barkanmu da dawowa, kar ku manta labaran tashar NTA Hausa kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan birnin tarayya Abuja. Yanzu labaran namu zai ci gaba. Kamfanin taliyar Indomie ya gudanar da wani gagarumin taron rabon kyaututtuka a jihohin Kano da Kaduna a matsayin wani ɓangare na ci gaba da tallata hajarsa da kuma ƙarfafa alaƙa da kwastomominsa. Taron, wanda aka gudanar a Bata da ke kasuwar Singa a Kano da kuma 'Yan Kaji da ke babban kasuwar Kaduna a ranar Alhamis 26 ga watan Maris ɗin shekarar 2026, ya haɗa da shirye-shiryen nishaɗi da kuma rabon kyaututtuka ga waɗanda suka yi nasara a gasar. Ga ci gaban wannan rahoto.
A dukkanin jihohin biyu, Kano da Kaduna, bikin rabon kyaututtukan Indomie ya samu gagarumin halartar jama'a, inda 'yan kasuwa da masu saye suka taru a Bata da ke kasuwar Singa a Kano da kuma 'Yan Kaji a babban kasuwar Kaduna domin shaida yadda rabon kyaututtukan ya gudana. An gudanar da wasanni da dama da shirye-shiryen nishaɗi domin faranta ran mahalarta tare da ƙara kusanta kamfanin da kwastomominsa. Babban abin da ya fi ɗaukan hankali a wuraren guda biyu shine rabon kyaututtuka kai tsaye ga waɗanda suka yi nasara a gasar garaɓasar samun nasara, lamarin da ya sanya farin ciki da annashuwa ga mahalarta taron.
I even lose hope, but let me just be doing it.
Na ji daɗin samun wannan kyauta ƙwarai. Wannan yana nuna cewa shirin gaskiya ne, kuma ina ƙarfafawa sauran jama'a su shiga wannan gasar domin su ma su amfana.
Truly, I'm very, very grateful because I didn't even expect it.
Jami'an kamfanin Indomie sun ce rabon kyaututtukan a bainar jama'a a jihohin biyu na daga cikin ƙudurorinsu na tabbatar da gaskiya da kuma gina amincewa a tsakaninsu da kwastomominsu.
Muna so mu yi engaging ɗin customers namu ne, final consumers, household wanda suna patronizing ɗin Indomie. Nan akwai fita, takardar da ake gaya ma da samun nasara da Indomie. In dai kana cin Indomie, ka tabbata nasara yana gare ka.
An kuma ƙarfafa wa jama'a gwiwa da su shiga cikin wannan gasar ta hanyar ziyartar shafin yanar gizo na www.indomie.ng/arewa, inda ake samun cikakkun bayanai kan yadda ake shiga gasar. Domin shiga gasar, ana buƙatar masu sha'awa da su tara leda guda 10 na sabuwar fakitin ledar Indomie da suka ci domin samun kyautar fakiti gram 70 guda ɗaya. Duk leda 10 da aka miƙa ana ƙirgawa a matsayin maki ɗaya, wanda ke ƙara bayar da daman shiga cikin mutane 80 da ke lashe kyaututtuka a kowane wata. Haka kuma masu sha'awar shiga gasar za su iya miƙa ledojinsu a wurare da ake karɓar fakitin ledar Indomie a jihohinsu, ko su gano cibiyoyi da za su kai ta shafin yanar gizo a jihohin Kano, Kaduna da sauran jihohi. Domin samun sabbin bayanai, an shawarci jama'a da su rinƙa bibiyar shafukan sada zumunta na Indomie, musamman @IndomieArewa.
Kamfanin Indomie ya ce har yanzu akwai sauran kyaututtuka masu yawa da za a ci, tare da ƙarfafawa jama'a a faɗin ƙasar nan gwiwa su ci gaba da shiga shirin a makonni masu zuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Kudan, labaran NTA Hausa a Abuja, Najeriya.
Masarautar Ƙaura Namoda da ke jihar Zamfara ta kammala gagarumar shagalin bukukuwan sallah ƙarama na tsawon kwana 5 cikin nasara, inda aka baje kolin tarin al'adu, gado da kuma haɗin kai a tsakanin al'ummar masarautar. Wakilinmu Muhammad Ahmad Ibrahim na da ci gaban wannan rahoto.
Bukukuwan sun fara ne a ranar farko da sallar Idi, inda dubban al'umman musulmi suka hallara domin gudanar da sallar tare da nuna godiya ga Allah kan kammala azumin watan Ramadan. Bayan sallar ne aka gudanar da hawan sabon gari, inda mai martaba Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda Alhaji Sanusi Muhammad Asha tare da tawagarsa suka fita rangadi domin gaishe da al'umma cikin farin ciki da tarbar jama'a. A rana ta biyu kuma an gudanar da hawan sarki, wani muhimmin al'ada da ke nuna martaba da ɗaukakar masarautar, inda Sarkin Kiyawan Ƙauran Namoda ya jagoranci tawagar hakimai da masu sarauta cikin shigar gargajiya, abinda ya ja hankalin mahalarta daga sassa daban-daban. Rana ta uku ta kasance ta wasan daba, wanda ya ƙunshi faretin dawaki masu ado da mahaya masu bajinta suna nuna ƙwarewa da jaruntaka a fili, lamarin da ya ƙara haskaka al'adun Hausawa da daɗaɗɗiyar tarihi. Haka kuma an gudanar da wasu wasanni na nune-nunen gargajiya da suka haɗa da harbin baka, baje kolin kayayyakin gargajiya da kuma wasan ja da juna, duk domin ƙarfafa haɗin kai da kuma raya al'adu. Bikin ya zo ƙarshe ne a rana ta biyar da gasar tseren dawaki, inda mahaya suka nuna gwaninta da bajinta, abinda ya ƙayatar da mahalarta da masu kallo.
Yana ba shi kashi, ya fita kwana ta farko. Gayya! Alawai! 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 Nasara! Alawai! Nasara!
Gaba ɗaya bukukuwan sun kasance wata dama ta nishaɗantarwa da kuma ƙarfafa zumunci, tare da jaddada muhimmancin kiyaye al'adu da zaman lafiya tsakanin al'umma. Daga Ƙauran Namoda, Muhammad Ahmad Ibrahim, labarun NTA.
An yi kiran ɗaukacin al'ummar musulmai da su zamanto masu tuba zuwa ga Allah. Limamin masallacin Juma'a na FCDA ne ya yi wannan kiran a lokacin gabatar da huɗubarsa. Wakilinmu Mustapha Mai Darasu na da ƙarashen wannan rahoto.
An yi kiran al'umma musulmai da su zamto masu yawanta tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shehu Umaru Dange da Alhaji Muhammad Ibrahim Ɗanmasanin Biu suna daga cikin ɗumbin al'umma musulmai da suka saurari huɗubar wannan mako, inda suka nuna godiya ga Allah da farin ciki ganin yadda Imam ya gabatar da huɗubarsa yana mai jan hankalinsu.
Ta neman hito azumi, Allah ya ba mu dama mu tuba gare shi, Allah ya ba mu dama na ansa ayyukanmu. Yanda muka hito wannan lokaci muka gabatar da ibadodinmu, muka tsalkake zuciyoyinmu, muka gabatar da tuba gare shi da sauran ayyukanmu na ibada. A wannan dama ce tamu, mu ɗore ga wannan dama da Allah ya bamu.
Koma ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan azumin Ramadan da muka yi ya koyar da mu, ya matsar da mu ga mahalicinmu, kuma mun yi ayyuka masu kyau da azumi da salloli da sadakoki da zumunci da sauransu. So ya kamata mu ci gaba da irin wayannan ɗabi'o'i.
Imam Abdullahi Karshi ya yi kiran ɗaukacin al'umma da su zamto masu tuba zuwa ga Allah. Malamin ya nuna muhimmancin tuba da sharaɗinsa da niyyan mutum ba zai koma zuwa ga zunubin da yake aikatawa ba. Ya ƙara da jan hankalin jama'a kada su shagala da aikata ayyukan alkhairi a rayuwarsu.
A huɗubanmu ta yau mun ji hankali ne akan abin da ya shafi komawa zuwa ga Allah, domin shi ne mafita gare mu, kuma shi zai sa Allah ya kawo mana ɗauki, kuma shi zai sa Allah maɗaukin sarki ya so mu.
Saboda Allah maɗaukin sarki yana cewa inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Allah yana son masu tuba kuma masu tsarkake kansu. Idan mutane suka tuba zuwa ga Allah, Allah yana son su.
A ƙarshe dai al'umma sun nuna fatan Allah ya sa su amfana da wannan faɗakarwan.
A zantawa da muka yi da wasu al'umma da suka saurari huɗuba, yadda suka yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Imam ya yi tunatar da su ya ƙara jan hankulansu ga tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ƙarshen rahoton kenan, Mustapha Mai Darasu, labarun NTA Hausa.
Sai kuma labaran wasanni tare da wakilinmu.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ranchers Bees ta samu gagarumar nasara da ci 2-0 a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kebbi United a Zaria, inda Salisu da Abuchi suka zura ƙwallaye a wani wasan da suka nuna ƙwarewa sosai. Wannan nasara ta ɗaga Ranchers Bees zuwa matakin farko a rukunin D da maki 20, lamarin da ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen fafutukar samun gurbin shiga gasar Firimiya ta Najeriya, yayin da kakar wasa ke ci gaba. Ƙungiyar ta nuna ƙwazo a ɓangaren hari, inda ta yi amfani da damar ta ta samu domin kwashe maki 3 a gida. A wani wasa daban kuma, Kada Warriors ta sha kashi da ci 1-0 a hannun Lobi Stars a Makurdi. An yanke hukuncin wasan ne da bugun fenariti da aka zura a rabin farko na wasan. Duk da jajircewa da dagewa da 'yan wasa Kada Warriors suka nuna a duk faɗin fili, sun kasa samun damar ramawa kafin a busa ƙarshen wasan. Ƙarshen fassarar rahoton wasannin kenan.
Domin samun labaran ƙasashen ƙetare kuwa zan haɗa ku da Ahmad Umar.
Madalla Rukayya Naja'id, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. Sakataren harkokin Amurka Marco Rubio ya isa ƙasar Faransa domin halartar taron ƙungiyar G7, inda ake sa ran za su tattauna batutuwa masu nasaba da rikici da ake fafatawa tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma Iran. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu ya haɗa mana. Sakataren wajen Amurka Marco Rubio ya isa ƙasar Faransa domin halartar taron G7. Ana sa ran tattaunawar taron za ta fi mayar da hankali ne kan takaddama game da yaƙin da ake yi da Iran. Wannan ne karon farko da sakataren ya fita waje tun bayan barkewan yaƙin Amurka da Isra'ila da Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu. Ana sa ran ƙasashen Turai da sauran ƙawayen Amurka za su matsawa Rubio lamba game da dabarun Amurka na yadda za a ci gaba da tafiyar da yaƙin, wanda ya haddasa tashin gwauron zabin farashin makamashi a duniya. Trump ya wallafa a shafinsa cewa tattaunawa da Iran, wadda har yanzu ba a san takamaiman yanayinta ba, tana tafiya da kyau sosai. Ƙasashen Turai da sauran ƙawayen Amurka suna neman hanyoyin daidaitawa da Amurka kan yaƙin Gabas ta Tsakiya, yayin da shugaba Donald Trump ke cewa Washington tana ƙoƙarin yin diflomasiyya da Iran, a lokaci guda kuma yana yin barazanar ɗaukan ƙwararan matakan soja. Ƙawayen Amurka suna fatan cewa Amurka za ta fito a fili ta bayyana matsayinta. Tattaunawar da ƙungiyar ƙasashen G7, wadda suka hada da Canada, Jamus, Faransa, Italiya, Japan, Birtaniya da Amurka, za a hada da zama kan batun Iran da kuma Ukraine, wanda ministocin Turai suka nace cewa kada a manta da ita. Ana sa ran kammala taron da wani taron manema labarai da ministan wajen Faransa zai yi. Ƙarshen rahoton kenan. Labaran ƙasashen ƙetaren kenan a daidai wannan lokaci. Rukaya, gare ki.
Sai kuma hasashen yanayi na ranar Asabar 28 ga watan Maris ɗin shekarar 2026.
Da wannan rahoto na hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sunana Rukayya Naja'id.